آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya inda mala yake cewa walamma kana ma'rifatu dhalika ala at-tafsil yata'azzaru ala aktharin nasi hatta ala kathirin min al-ulama litaqayyudihim bimadhhabin mu'ayyan, وقد علم كل مشتغل بخدمة السنة المطهرة جمعا وتفقها أن في كل مذهب من المذاهب سننا لا توجد في المذاهب الأخرى. Yace tunda dai ya riga yayi mana shimfiɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana umarni mu yi sallah kama yanda manzon Allah yayi, shine abun koyin mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi ga duk wani musulmi na gari a duk wani al'amari na addini ko na duniya. Ana koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a tambaya ya yayi, sai a yi yanda manzon Allah yayi. An aiko shi ne don ya zama limami, jagora, shugaba, abun koyi. Don haka sallah za a karanci ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi ta kuma yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da ita. Ya ce walamma kana ma'rifatu zalika ala tafsir ya ta'azzalu ala aktsarin nas, amma karantar sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a fayyace abu ne da yake wa mutane masu yawa wahala, hatta ala kathirin min ulama, ba iyakacin gama garin mutane ba, har malamai hakan yakan ba su wahala, litaqayyudihim bi madhhabin muayyan. Domin zaka samu malami amma ya yi wa kansa takunkumi da wata mazhaba guda ɗaya, a iya littattafan wannan mazhaba kawai yake karatu, ko a iya littattafan wannan mazhaba ya koyi sallah shi karan kansa. Shi ɗan malikiya ne, ko ya ce shi ɗan shafi'iyya ne, ko ɗan hambaliya. Da haka iya littattafan mazhabarsa su yake karantawa cikin ibadunsa, cikin duk wani abu da ya shafi ibadunsa, baya fita daga mazhaba. Yace wa qad alima kullu mushtagilin bi khidmati sunnati al-mutahhara jam'an wa tafaqquhan. Duk wanda yake da alaka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san cewa anna fi kulli madhhabin min al-madhahib sunanan la tujadu fil madhahib al-ukhra. Zaka tarar akwai wasu sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mazhabar malikiya babu su a mazhabar shafi'iyya. Akwai wani sunnonin ko akwai wasu sunnonin a shafi'iyya babu su a malikiya. Da haka kace kai dan malikiya ne, ka katange kanka kace iya malikiya baka fita, to akwai wasu sunnoni da za su kubuce maka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda babu su a mazhabarka. Kama yanda ɗan shafi'iyya shi ma ya ce shi ɗan shafi'iyya ne, iya shafi'iyya, ba zai fita kuma daga littattafan shafi'iyya ba, shi ma akwai wasu sunnoni da suna cikin littattafan malikiya, su shi ma sun kubuce masa. Ina ba da muna fahimta. To sai ya zama na kenan mutum ya katange kansa da wata mazhaba, ya ce shi baya fita daga mazhaba kaza, wannan akwai garari a ciki. Abin da ya kamata shine cewa kullu ma sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa dinuk. Ka ce kawai duk abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai sai ka sharɗanta cewa sai malaman malikiya sun rubuta ba. A'a, malaman malikiya sun rubuta ko ba su rubuta ba, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai sun tabbatar da shi. Inda aka ce ya tabbata to shikenan. Yace Wa fiha jami'iha ma la yasihhu nisbatuhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-aqwali wal af'al. Kuma a cikin kowace mazhaba zaka samu akwai abubuwan da mazhabar take tabbatarwa kuma ba su tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aktsaru ma yujadu fi dhalika fi kutubil mutaakhirin. Kuma wannan yana da yawa sosai a littattafan 'yan baya-baya, domin mazhabar ma suna kasa ta biyu, akwai almutaqaddimun, akwai almutaakhirun. A malikiya akwai almutaqaddimun, malamanta na farko na can gaba. Akwai malikiya na ƙarshe, na ƙarshe-ƙarshe, wato in ka gangaro tun daga ƙarni na 8, ƙarni na 7, na 8, na 9, ƙarni na 10 har zuwa lokacinmu na yanzu, duk waɗannan ana lasafta su a mutaakhirin, na baya-baya. Mutaqaddimin kuma ana zancen ƙarni na 3, na 4, na 5, duk wannan ana ce musu mutaqaddimun. Ina ba ta muna fahimta. Yace wa kasiran ma narahum yajzimuna bi azwi dhalika ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Da yawa zaka tarar suna cewa wannan maganar ta inganta, ko suna jingina wata sunna su ce ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, a ƙarshe ka tarar hadisin bai inganta ba. Yace walidhalika wada'a ulama'ul hadisi jazahumullahu khairan ala ba'd ma ishtahara minha kutubut takhrijat. Saboda haka malaman hadisi kowace mazhaba suka yi wa hadisansu wato kutubut takhrij, kama yanda Zaila'i yayi nasbur raya fi takhrij ahadisi ad-diraya. A littafi ne na abin nan Hanafiya, shi kitabud diraya din littafi ne na Hanafiya, hadisai ne suka tattara nasu waɗanda suka dogara da su cikin fikihunsu. Imamu Zaila'i ya yi musu takhriji, ya ware musu wanda ya inganta da wanda bai inganta ba. Haka nan Ibnu Hajar shi ma ya yi Talkhisul Habir, shi ma ya yi wa wani littafi na littattafan Shafi'iyya takhriji don bayyana hadisan da suka inganta da waɗanda ba su inganta ba. Allati tubayyinu hala kulli hadisin mimma warada fiha. Ana yin waɗannan littattafai don a bayyana hukuncin kowane hadisi cewa ya inganta ko bai inganta ba, min sihhatin aw da'fin aw wad', a bayyana cewa ingantacce ne ko mai rauni ne ko ma hadisin ƙarya ne. Ka kitab al-inaya bi ma'rifati ahadith al-hidayah wa turuq al-wasa'il fi takhrij ahadith khalasati ad-dalail, kilahuma li Sheikh Abdul Qadir ibn Muhammad al-Qurashi al-Hanafi. Sai ce wa nasbir raya li ahadith al-hidayah, afwan, ba diraya ba, hidaya nake so in ce. Kitabun littafin Zaila'i, nasbur raya li takhrij ahadith al-hidayah lil Hafiz Az-Zaila'i, wa mukhtasar ad-diraya lil Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wa talkhis al-habir fi takhrij ahadith ar-Rafi' al-Kabir lahu aidan wa ghayriha mimma yatulu al-kalam bi iradiha. Yace da wasu littattafai makamanta wannan waɗanda malaman hadisi suke yi don yi wa mazhaba gyara kan hadisan da ta dogara da su, da bayyana wa mazhaba abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Yace aqulu, don haka nake cewa, lamma kana ma'rifatu zalika ala tafsir yata'azzalu ala aktsarin nas, sanin kaifiya ko sanin abin da ya inganta na hadisan da suke nuna sunnoni na sallah abu ne mai wahala akan mutane da yawa. Yace allaftu lahum hadha alkitab, dan haka na wallafa wannan littafi, liyata'allamu kayfiyata salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, dan mutane su koyi sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sauƙi a cikin wannan littafi. Fayahtadu bi hadiyi fiha, mutane su shiriya, su yi aiki da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sallah.
Rajiyan min al-maula subhanahu wa ta'ala ma wa'adana bihi ala lisani nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata, ina kwaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da ni cikin alkawarin da ya yi a kan harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man da'a ila huda kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'a. Duk wanda ya kira zuwa ga shiriya, to yana da kwatankwacin ladan adadin mutanen da suka amsa masa wannan kira. Wato idan ka zo ka kira mutane cewa a zo a yi koyi da sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya amsa maka kana da kwatankwacin ladansa ba tare da an rage masa nasa ladan ba. Wala yunqasu dhalika min ujurihim shay'an, ba tare da an rage musu nasu ladan ba. Alhadith rawahu Muslim wa ghayruhu wa huwa mukharrajun fil ahadith as-sahiha, hadith raqam 63 wa 800. Sai malam ya ce sababu ta'alifil kitab. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce abin da yasa na wallafa wannan littafi, ya ce walamma kuntu lam aqif ala kitabin jami'in fi hadha al-mawdu', ya ce da na duba na haska ban ga wani littafi da aka wallafa aka wato keɓance wannan maudu'i da wannan littafi ba, wato ban ga wani littafi da aka wallafa don koya wa mutane iyakacin sallar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Faqad ra'aytu min alwajibi alayya, sai na ga yana daga wajibi a kaina an ada'a li ikhwani almuslimin mimman hammuhum al-iqtida'u fi ibadatihim bi hadi nabiyihim sallallahu alaihi wasallama kitaban. To sai na ga ya kamata a ce na wallafa wa ƴan uwana musulmi wani littafi mustawiban ma amkana, in yi ƙoƙarin tattara duk wani abu da ya inganta game da siffa ta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li jami'i ma yata'allaqu bi sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallama min at-takbir ila at-taslim, tun daga kan kabbara har sallama, in yi ƙoƙarin tattara duk wani hadisi da ya inganta yake bayanin yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah, bi haythu yusahhilu ala man waqafa alaihi. Wannan littafi ya zama yana sauƙaƙa wa mutane karanta da laƙantar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min almuhibbina linnabi sallallahu alaihi wasallama hubban sadiqan. In yi wannan littafi ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya ta gaskiya, ko ba haka ba? Soyayya ta gaskiya ita ce soyayyar da take haifar da koyi. Duk soyayyar da za ta sa ka yi koyi da wanda kake ƙauna kake so, ita ce soyayya ta gaskiya. Amma soyayyar da za a yi ta kuma a saɓa wa wanda ake so, wannan soyayya akwai alamar tambaya a kanta. Suka ce laukunta sadiqan la'ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Suka ce duk wanda yake raya cewa yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da yayi cikakkiyar biyayya ga duk abin da ya tabbata daga manzon Allah ɗin ba, to wannan akwai alamar tambaya akan wannan soyayya tasa. Soyayyar gaskiya ita ce soyayyar da ta ƙunshi biyayya da ɗa'a. Alƙiyama bi tahqiqi amrihi fil hadith al mutaqaddim, shine mutum ya tsaya tsayuwar daka ya ga yana ƙoƙarin zartar da duk wani umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kamar da manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, manzo Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Walihadha, ya ce saboda haka fa inni shammartu an sa'idil jiddi, dan haka zan tsaya in yi ɗamara wa atatabba'u al ahadith al muta'alliqata bima ilaihi qasadtu min mukhtalafi kutubil hadisi, dan zan tsaya tsayuwar daka in tattaro mana duk wani hadisi da yake da alaka da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakana min zalika hadha alkitabu alladhi bayna yadayhi, daga ciki wannan littafi da yake gaba gare ka. Wa qad ishtarattu ala nafsi alla urida fihi min al ahadith an-nabawiyyah illa ma sabata sanadu, ya ce kuma na gindaya wa kaina sharadi Ba zan kawo wani hadisi ba sai wanda ya inganta ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hasba ma taqtadihi qawaidul hadisi sharif wa usulu, gwargwadon yanda ƙa'idoji na ilimin hadisi suke nunawa. Wa darabtu safhan an kulli ma tafarrada bihi majhulun aw da'if. Kuma ba za ka taɓa ganin wani hadisi a cikin wannan littafi nawa wanda wani da'ifi ko majhuli ya rawaito ba. A'a, iyakacin ingantattun hadisai zan koro, sawa'un kana fil hay'ati aw al azkar, abin da ya shafi wato ya manzan Allah yake ruku'u, ya manzan Allah yake sujjada, ba zan koro hadisin da bai inganta ba. Ko kuma wanne irin zikiri manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a ruku'u ko a sujjada, shi ma ba zan kawo hadisi ba sai ingantacce. Awil fada'il, ko kuma hadisin da yake magana game da falalar wani zikiri ko falalar wato wani rukuni cikin rukunan sallah, zan taƙaita da iyakacin abin da ya inganta. Li'anni a'taqidu, domin ina da ƙudiri, ina da aƙida cewa anna fi ma sabata min alhadisi ghunyatun 'an ad-da'if minhu, domin ina da aƙidar cewa akwai wadata cikin abin da ya inganta, wato wanda ya inganta ya wadatar, ba sai an laluba cikin hadisan da ba su inganta ba, waɗanda suka inganta suna da yawa. Li'annahu yufidu bila khilaf illa dhann, li'annahu la yufidu bila khilafin illa dhann, wa dhannu marjuhun. Kuma hadisin da bai inganta ba wato baya fa'idantar da komai in ba zato ba. Wa huwa kama qala ta'ala wa la yughni min al-haqqi shay'a, shi kuma zato baya ba iya tabbatar da gaskiya ta hanyar zato. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce iyyakum wadh-dhann, manzo Allah ya ce a hirdinku da zato, fa inna dhanna akzabul hadith, domin zato shine magana mafi tabbatuwar ƙarya, babu wata magana da ƙaryarta ta tabbata irin zato. Falam yata'abbadna Allah ta'ala bil amali bih, Allah bai umarce mu mu yi aiki da zato ba, bal nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhu, manzo Allah ya hana mu dogaro akan zato. Faqala ya ce ittaqul haditha anni illa ma alimtum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a hirɗinku idan kuka zo kuna ware maganganuna to ku kiyaye, ba kowace magana aka jingina mini za ku yarda da ita ba, sai abin da kuka tabbatar da gaskiyarsa. Fa idza naha an riwayati ad-da'if fa bil ahra an yanha anil amali bi. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar game da ruwaya ta wani da'ifi, to kaga min babi aula kuma manzo Allah ya faɗakar cewa kada a yi aiki da abin da bai tabbata ba. To haka nan malam ya ce hadha wa qad kuntu wada'tu alkitaba ala shatrayn a'la wa adna. Yace za ku ga wannan littafin na kasa shi biyu, akwai layi da na ja haka, akwai abin da nake korowa a sama, akwai abin da nake korowa a ƙasan layi. Amma al-awwal fa huwa kalmatni, saman kama shine matani. Awrattu fihi mutun al-ahadisi aw al-jumal al-lazimati minha. A saman zaka ga hadisai kawai nake korowa ko kuma wani ɓangare na hadisan. Wa wada'tuha fi amakiniha al-la'iqati biha, kuma na ajiye waɗannan hadisai a gurbin da ya dace da su. Mu'allifan baina ba'dha, zaka ga ina jona tsakaninsu, kai ka ce zance ne guda ɗaya. Bi haythu yabdu al-kitaba munsajiman min awwalihi ila akhiri, zaka ga littafin kama wato magana ce guda ɗaya na zubo ta, kai ka ce zube ne. Wa haristu ala al-muhafazati ala nass al-hadisi wa lafzi, tare da haka kuma bana wasa da lafazin hadisin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullun shi nake ƙoƙarin rawaitowa. Wa lafzuhu alladhi warada fi kutubis sunnah, da lafazin da ya zo cikin littattafan hadisi. Wa qad yakunu lahu alfazun, zai iya kasancewa hadisi yana da lafuza daban-daban. Fa usiru minha lafzan, sai in zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan lafuza li fa'idati ta'alifi aw ghairi, saboda ya dace da yanda na koro zancen ko kuma wata fa'ida ta daban. Wa qad adummu ilaihi ghayrahu min al-alfazi, zan iya kawo lafazin kuma in kawo waninsa.
Fa unabbiha ala zalika biqawli, sai kaga ina faɗakarwa, ina nunawa, ina cewa wa fi lafzin, sai in ce a wani lafazin kuma ga yanda aka ce kaza wa kaza, wa fi riwayatin, ko in ce a wata riwaya kaza wa kaza. Wa lam a'zuha ila ruwatiha min as-sahabati illa nadiran. Zaka ga bana maganar sahabban da suka rawaito hadisin sai a wasu 'yan lokuta, ba da yawa ba, ba sosai nake maganar sahabban da suka rawaito hadisin ba, kawai iya hadisin nake korowa. Wala bayyantu marrawa min a'immatil hadisi tashilan lil mutala'ati wal muraja'a. Haka nan ina yin haka ba ina yin haka dan sauƙaƙa wato muraja'a ko mutala'a, wato ba sai na tsaya kuma ina cewa rawahu fulanun wa fulanun, a duk wannan yana layi na ƙasa. To Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ta'ala ya ba mu iko na yin sallah kama yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Nan sai mu dasa aya a daidai nan. Wa amma shatrul akhar fa huwa kasharhi lima qablahu. Mu tsaya ana sai mu dora. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.